Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Kashi na 5. Duka suna zaune curku-curku sun yi shiru. Sun rasa abin da za su yi. A haka har aka kira Magrib. Mazan duka masallaci suka tafi. Da ƙyar suka iya tashin Fanan daga bacci. Taimaka mata suka yi ta miƙe tana riƙe da kanta. Ɗakin Zinat suka je, a daddafe ta yi sallah ta dawo ta zauna. Shiru, kanta a ƙasa. Can kuma kamar wanda aka mintsina ta tuna gida. Dawowa daidai ta yi da sauri ta fita ɗakin. Duk sun dawo daga masallaci suna zaune a falo ta fito. Miƙewa suka yi, su ma sun ɗauka wani abun ne ya faru. Ummi ce ta riƙe ta tana faɗin, "Fanan, lafiya?" A ruɗe ta ce, "Wayyo Ummi, yau na shiga uku. Dama magariba ya yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me zan faɗa a gida? An hana ni kaiwa dare a waje." Ta ƙarashe maganar idon tana zub da hawaye. Yasir ne ya ce, "Kar ki damu, ki zo sai na kai ki, in yi wa 'yan gidanku bayani." Kallonsa ta yi tana girgiza kai. "Ya Yasir, ba za ka gane ba ne, da zarar ƙarfe 5:40 ya yi, duk inda nake ana so na dawo. Wallahi na san mama da baba za su yi matuƙar fushi da ni." Ta fashe da kuka, dukansu ta ba su tausayi. Rungume ta Anty Amina ta yi tana rarrashinta. Azad da gaba ɗaya kukanta ya dame shi, ta cika mishi kunne, ji yake kamar zai yi hauka, saboda ya tsani kukan mace, kamar ya rufe ta da duka haka yake ji. Ummi ta ce, "Azad, daughter." Kasancewar Anty Amina ce 'yar fari, shi yasa ba ta kiran sunanta. "Yasir da ni da Zinat za mu je gidan su Fanan. Mu kai ta gida sai mu ba wa iyayenta haƙuri." Duka suka yarda da shawararta. Matuƙar tashin hankali da firgici ya bayyana akan fuskokin mama da baba. Gaba ɗayansu babu wanda yake cikin hayyacinsa. Duk sun fito compound ɗin gidan suna jiran dawowar Fanan. Mama kam ta kasa jurewa. In banda hawaye ba abin da take yi. Domin kuwa su kaɗai suka san me zai je ya dawo. Har in dai ta biyo daren nan ta dawo. Suhaima ce take rarrashin mama. Baba ne ya ce, "Na san ‘yata da gangan ba za ta taɓa yin abin da zai ɓata mana rai ba. Da ta dawo a wannan dare, gwara ta kwana a duk inda take, domin na san tana hannu na gari. Fitowarta a wannan dare barazana ce. Ya Allah ka kawo mana sauƙi." Ya Al'amin da Yaya Usman, Suhaima duk da hankalinsa a tashe yake, amma kansa a ɗaure yake. Meye ne suke gudun faruwarsa? Domin sun sa su a duhu. Shiru suka yi suka zuba wa sarautar Allah ido. Bayan sun idar da sallar isha ne suka fito da motoci don su kai Fanan gida. Ita kam tsabar tsoron abin da za ta tarar a gida ya hana ta magana. Fitowa suka yi daga falon, shiga cikin motar suka yi, Ummi da Azad da Fanan suna mota ɗaya. Sai Anty Amina da Yasir. Sai Zinat. Motar Yasir ce ta fara gaba, mai gadi ya wangale musu gate. Suna fita ta Azad ya bi bayansu. Guguwa ne ya tashi lokaci ɗaya, wanda ya sa sai da suka ɗan tsaya domin jiran taƙaitawarsa. Ya fi minti 10 kafin ya tsaya. Ta fito, sarauniyar ta fito. Ta bayyana, burinmu ya kusan cika. Shugabansu ne yake magana yana kallon madubin da ke gabansa. Mutum ne zaune akan kujera ta sarauta. Kansa da ƙaho, ɗaya baƙi ɗaya ja. Ƙato ne wanda za a iya kiransa da Basamude. Halittarsa rabi mutum rabi dabba. Yana sanye da jan riga. Juyawa ya ga mutanensa da suke irinsa. Sai dai dukkaninsu babu wanda ya kai shi girma. Ɗaga musu hannu ya yi kafin ya ce, "Abin da muke jira tsawon shekaru 18 yau ya gabato gare mu." Ihu suka fara yi mara daɗin ji. Suna kururuwa. Shagali suke yi ba na wasa ba. Tanzarzar na hango yana zaune a kan kujerar mulkinsa tare da 'yan ƙungiyarsa da gaba ɗayansu suke sanye da baƙaƙen kaya, jikinsu duk gashi, kai ba kyan gani, kansa a ƙasa, idonsa a rufe. Hannunsu ne da yake ɗauke da zuƙu-zuƙun yatsu suka ɗaga sama suna wani irin jujjuya shi, suna lanƙwasa shi kamar wasu masu yin rawa. Gaba ɗaya wajen ya turnuƙe da hayaƙi, sai wani irin dariya suke yi wanda idan bil'adama na wajen ba zai iya jurewa ba. Cikin wata irin murya na ban tsoro Tanzarzar ya ce, "Ta fito, dole mu ne za mu mallake ta, domin tana ƙunshe da duk wata irin ƙarfi da Jazana take tare da ita, duk wani bayanai yana ɗauke da ita, tun daga lokacin da take ciki har ya zuwa yanzu. Abin da muke jira ya zo gare mu, ha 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 ha." Wani irin guri ne da ya kasance komai fari. Ƙamshi ne mai daɗin gaske ke tashi. Bana tunanin nan duniyar mutane ne. Kowa tafiya yake akan iska. Wasu furanni ne ta ko'ina gwanin burgewa, wanda ba za ka so a ce in dai kana wajen nan ka bar gun ba. Hango tarin mutane na yi a tare, wanda iya hasashe na sun fi ƙarfin dubunnai. Ƙarasowa na yi, sanye suke da fararen kaya. Komai nasu fari. Ban taɓa kallon masu kyau da kyawun halitta irinsu ba. Mazansu da matansu. Wani irin kujera na gani wanda yake na zinare ne.
Ya sha ado da gwalagwalai, wani irin sheƙi yake yi, wani tsoho ne ya taso mai matuƙar kyau, ya tsaya a gabansu yana fuskantar su gaba ɗayansu. Kafin ya fara da cewa, "Ni Abdulshakur ina mai sanar da ku yau ne ranar da sarauniyarmu ta cika mataki na farko a rayuwarta, wanda zai kusanto ta da mu, sannan zai kusanta ta da waɗancan azzaluman maƙiyan namu. Na san yanzu za su fara ƙoƙarin kai mata farmaki, saboda yanzu ne suke da ikon yi mata abin da za su yi. Duk da ita har yanzu bata gama sanin wace ce ita ba, kuma menene take ɗauke da shi, bata san ma ya za ta fara amfani da ƙarfinta ba, amma ba zai ɗau lokaci ba Jazana za ta bayyana a gare ta. Dole ne mu kare ta da iyayenmu." Tafiya suke tasha akan titi, kwatancen gidansu ta yi wa Azad har suka iso ƙofar gidansu. Fitowa suka yi daga motar, Yasir ne ya yi knocking gate ɗin. Fanan ɓuya ta yi a bayan Ummi, Yaya Usman ne ya buɗe suka yi musabaha. "Dama baƙi kuka yi, muna tare da Fanan," cewar Yaya Yasir. Yaya Usman yana ji an ambaci Fanan ya ce, "Bismillah ku shigo." Da sauri ya koma ya faɗa musu sun yi baƙi. Shigowa suka yi da sallama a bakinsu. Falo suka shigo, Ummi ce ta shigo a ƙarshe. Fanan da ke bayanta ne ta yi sallama a hankali. Gaggaisawa suka yi, ganin yadda Fanan ta takure ne ya sa mama ta mata alama da ta zo. Miƙewa ta yi ta je gurin mama ta rungume ta. Cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah ki yafe min, na san na yi muku laifi, na karya dokar da kuka gindaya min." Shafa bayanta mama take yi, "Ke ɗin ya ce mai biyayya, mun san ba za ki taɓa yin abin da zai ɓata mana ba, ke ɗin ta musamman ce ‘yata." Zuba musu ido mutanen falon suka yi suna jinjina irin soyayyar da ke tsakanin uwa da ‘yarta. Gyaran murya Ummi ta yi cike da kamala ta fara ba su labarin abin da ya faru, daga spark ɗin da TV ya yi har ya zuwa suman da ta yi. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, abin da suke gudu ya faru. Baba ne ya miƙe ya fara safa da Marwa, yana nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gumi ne ya wanke masa fuska kafin ya kalli mama ya ce, "Mamansu, abin da muke gudu ya faru. Abin da muke tsoro tsawon shekaru 18 ya faru. Ya Ubangiji Allah, ka tarwatsa mummunan ƙudurinsa akan wannan baiwar taka da bata ji ba bata gani ba. Ka kare ta da tsarewarka." Amsawa suka yi da amin ya hayyu ya qayyum. Duk da ya sa su a duhu, komawa ya zauna. Fanan ce ta rarrafo gabansa ta riƙe hannunsa. "Baba, don Allah ku taimaka min ku faɗa min gaskiyar abin da yake faruwa." Shafa fuskar ta yayi, "Kar ki damu, lokaci ya riga ya zo, amma sai kin jira kaɗan." Duka mutanen falon jikinsu ya yi sanyi, duk da ba su san me yake faruwa ba, amma alamu ya nuna wannan ahalin suna cikin hard time. Azad cikin cool voice ya fara magana, "Idan babu damuwa, za mu iya sanin abin da yake faruwa?" Girgiza kai mama ta ce, "Ba zai yiwu mu yi muku bayani ba. Domin yin hakan zai zama bayyanar Fanan ne cikin sauri da ƙarfi." "Kamar ya bayyanar Fanan bayan ga ta nan a bayyane a gabanmu muna kallon ta?" Zinat ta ƙarasa maganar tana bin su da kallo, duk da ba sa cikin yanayi mai daɗi, amma hakan bai hana su murmusawa ba. Ummi ce ta mata signal da ido akan ta yi shiru. Mama ce ta miƙe ta kira Fanan da Suhaima akan su biyo ta. Binta suka yi kicin, drinks ta basu da su fruit a tray suka kawo falo. Bismillah suka musu, ɗan taɓawa suka yi kaɗan. Kafin Umma ta ce, "Ya kamata mu gabatar muku da kanmu. Sunana Aisha Muhammad Azad Mai Nasara." Sannan ta nuna Anty Amina, ita ce first born ɗina. Sannan ta nuna Azad, shi ma ɗana ne, shi ne na biyu, wanda Fanan take kulawa da shi. Sai wannan, ta nuna Zinat ta ce, "Autata, akwai yayyinta maza guda biyu a gida. Sai wannan, shi ma ɗana ne, ɗan ƙawata ne, kuma abokin Azad tun suna yara." "Masha Allah, Ubangiji Allah ya raya miki zuri'arki, ya ƙara haɗa kanku." Baba ne yake musu addu'a, duka falon suka amsa da amin. Ganin dare na yi ne yasa suka ce za su tafi. Sallama suka yi, mazan suka raka su har bakin motarsu suka tafi. Bayan sun dawo ne baba yake ma Fanan 'yan tambayoyi. "Me kike ji a jikinki yanzu? Kar ki ɓoye min." Kallonsa ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Ba na jin komai, baba." Ajiyar zuciya suka sauke a tare shi da mama. Su dai sun zuba musu ido kawai tunda sun ki faɗa musu komai. To shikenan, kowa ya je ya kwanta, dare yayi. Sai da safe suka yi musu suka shige ɗaki. Fanan da Suhaima hira suka yi kafin suka kwanta tare da yin addu'ar bacci. Me Fanan take ɗauke da shi? Menene Jazana da suke son karɓa daga gare ta? Su waye waɗanda suke shirya farmakin Fanan? Shin wasu irin ƙungiyoyi ne wannan? Meye abin da Tanzarzar yake buƙata a tare da ita? Ta yaya aka yi Fanan ta kasance sarauniya? To shikenan, kowa ya je ya kwanta, dare yayi. Sai da safe suka yi suka shiga ɗaki.
Fanan da Suhaima hira suka yi kafin suka kwanta tare da yin addu'ar bacci. Ƙarfe 5:20 na asuba suka farka daga bacci. Sallah suka yi, bayan sun gama azkar ne Fanan ta tashi ta haye gado ta ci gaba da bacci saboda bacci take ji sosai. Suhaima ce ta fito ta yi aikin gida gaba ɗaya. Ta musu break har sun fara karyawa mama ta ce, "Suhaima, ina Fanan ɗin take?" "Ta koma bacci," cewar Suhaima. Jin hakan ya sa ba su ƙara magana ba, suka ci gaba da karyawa. Har ƙarfe 11 ta gota ba ta tashi ba. Time ɗin su baba duk sun fita, ya rage daga mama sai Suhaima da Fanan da ke bacci. Tashi ta yi daga bacci tana salati da miƙa. Zuro ƙafafu ƙasa ta yi, gashin kanta duk ya barbaje. Toilet ta nufa, bayan minti 7 ta fito ɗaure da towel. Gaban mirror ta zo ta shafa man gashi, ta sa kum ta taje, ta haɗe su guri ɗaya ta ɗaure. Mai ta shafa a jikinta sannan ta ɗauko kaya, wando ne palazzo mai manyan fulawa, sai riga body hug ja, ta sa hula baƙi. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Wayarta ta ɗauka ta kunna, ganin time ɗin ta yi. Wai gaskiya yau na yi bacci sosai. Falo ta fito ta samu mama da Suhaima. Gaishe da mama ta yi kafin ta zauna. Sallamar Amira suka ji ta shigo gidan. A falo ta same su ta gaida mama. "Bestie, ya kike? Suhaima, ya gajiya?" Zama ta yi suna hira da su. Tana riƙe da 'yar ƙaramar baƙar jaka a hannunta. Kallon mama ta yi ta ce, "Mama, dama na zo in tambaye ki ne. Fanan za ta raka ni gidan Anty Fati. Hajiya ce ta aike ni." Mama har cikin zuciyarta bata so Fanan ta fita ba. Amma kawai ta ce, "To shikenan, amma kar ku daɗe, kun ji?" To suka ce. Suhaima ganin za su tafi su bar ta ya sa ta ce, "Ni ma za ni, bari in ɗauko hijab ɗina." Sallama suka wa mama suka fito su ukun suna tafiya suna hira. Amira ce ta ce, "Ba ku san me ya faru jiya ba, Hajiya ta aike ni cefane na yarda kuɗin, da ƙyar na iya dawowa gida, don ban ma san ya zan yi ba." Suhaima ta ce, "Wai garin yaya haka, ƙatuwa da ke ki zubar da kuɗi? Lallai kam, to ai tsautsayi ba ta yanda baya kamawa. Kuma Allah ya yi ba rabo ba ne," cewar Fanan. A to, faɗa mata dai. Suka ci gaba da tafiya suna hira. Wata kwana suka shiga, ai kuwa tur suka tsaya sakamakon abin da suka gani. Karnuka ne guda uku suna kwance abinsu. Tsoro ne ya rufe su. "Wayyo Allah kare, ya za mu yi mu wuce nan don Allah? Gashi hanyar ɗaya ne." Amira ta gama magana tana riƙe hannun Fanan. Fanan cire takalmanta ta yi ta riƙe hannunta ta fara faɗan, "Kar ku ja abin da zai sa karnukan nan su bi mu. Mu wuce kawai. Kar ma mu nuna mun gan su. Kun dai ji." Ta ƙarasa maganar tana kallon su. To shikenan. Tafiya suke yi sanda-sanda kamar wasu marasa gaskiya har sun kusa wuce su Suhaima ta ɗan taɓa Amira. "Ki Amira, kin ɗauka kare ne?" Ai kuwa ihu ta fasa ta sa gudu. Karnukan na ganin haka suka fara haushi. Kankace mai sun bi su. Gudu suke yi kamar ƙafarsu zai fita. Fanan kam da take riƙe da takalmanta ko juyowa ba ta yi ba balle ta kalle su. Gaba ɗayansu rabuwa suka yi, kowa hanyar ta daban ta bi. Ashe karnukan nan ma sun daɗe da daina bin su ba su sani ba. Amira ce ta juyo ta ga ba sa bin ta. Tsayawa ta yi tana mai da numfashi. Hango bishiya ta yi ta je ta zauna a gurin. Tana tunani ina su Fanan suka yi. Suhaima da ta ga gudun ba zai kai ta ba, kawai ta faɗa wani gida. Suna ganin ta shigo da gudu, su ma suka shige ɗakunan su. Can wata ta ce, "Baiwar Allah, me yake faruwa ne a wajen?" Cikin mai da numfashi ta ce, "Wallahi karnuka ne suka biyo mu." Sake baki suka yi suna kallon ta. "Yanzu akan kare kike irin wannan gudun? Lallai kam, sanninki." Fitowa tsakar gida suka yi, ɗaya daga cikin matan gidan ta leƙa waje ta ce, "Sun koma, ba kowa a wajen." Sallama ta musu ta fita, tana ta leƙe-leƙe. Tafiya ta fara yi, yanzu ya zan yi in nemo su Amira? Gashi na bar wayata a gida. Yanke shawara ta yi, gwara in koma gida sai ya fi min. Ta kama hanyar gida. Gudu take kamar wanda zaki ya bi ta, har ta hau kan titi bata sani ba. Duk da titin shiru ba motoci. Tafiya yake yi a mota kamar walƙiya ta gilma wuf ta gabansa. Ta ci gaba da gudunta, birki ya taka yana mamakin wace ce haka take wannan uban gudun. Duk yanda aka yi wasu ne suka biyo ta. Bin bayan ta yi da mota har ya iso kusa da ita, da sauri ya fito. Gashi ta ƙi tsayawa, taku uku mai kyau ya yi, ya riƙo hijabinta, ya jawo ta baya. Auka kamar wacce take jira, ta koma bayansa ta ƙanƙame shi tana faɗin, "Ka taimake ni, za su kama ni." Sa hannu ya yi ya jawo ta ya dawo da ita gabansa. Zaro ido ya yi ganin ita ce. "Ke me kike yi a kan titi kamar wata mahaukaciya? Sai mota ya buge ki?" Jin daddaɗan muryarsa ne ya sa ta ɗago ido. Cikin muryar tsoro ta ce, "Mr. Azad, wallahi karnuka ne suka biyo mu za su cije mu. Don Allah ka taimake ni.
Zuba mata ido kawai ya yi, tsabar takaici ya rasa ma bakin magana. Yarinyar nan da ƙanwarsa ce, irin dukan da zai mata sai ta koma hankalinta. Yanzu dama duk uban gudun nan da take yi wa kare ne? Ba abin da yake yi banda jefa mata harara. Ga shi a ido dai kamar wata mai hankali. Jan hannunta ya yi, ya je ya buɗe motar ya jefa ta a ciki. Kafin ya shiga ya ja, bai tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidansu. A hankali ya ce, "Saukar min a mota tun kafin in kakkarya ki." Da sauri ta sauka tana, "Na gode Mr. Azad, ka ceci rayuwata." Tana magana tana haki. Shiga gida ta yi abinta, shi dai lamarin yarinyar nan mamaki yake bashi. Daga gani an sakalta ta ne. Tsaki ya ja kafin ya ja motarsa ya yi gaba. Tun daga tsakar gida take jin muryar Amira da Suhaima suna ba wa mama labarin abin da ya faru. Shigowa falo ta yi tana galla musu harara. "Ku fa kwata-kwata ba kwa jin magana. Sai da na ce muku a tafi a hankali, amma sai da kuka sa suka bi mu." Zama ta yi ta ci gaba da maida numfashi. "Ni kam garin yaya muka rabu ne kowa ya dawo daban-daban?" In ji Suhaima, ai kuwa dariya suka fashe da shi ba ƙaƙƙautawa. Sai yanzu ma suka tuna irin gudun da suka yi. Dariya suke yi kamar cikinsu zai ƙulle. Mama kam abin ya bata dariya. Dama tun da ta gansu ɗaya bayan ɗaya jikinta ya bata wani abu ne. Ashe karnuka ne suka biyo su. "To yanzu ya batun aika hajiyar taku, kun kai ɗin ne? Ina muka ga ta kai aika, ni kam yau sai na jinyar ƙafata gaskiya." Fanan ta gama magana tana mammatse ƙafarta da take ji yana mata zugi. Tsabar gudun da ta sha. Amira ce ta miƙe tana faɗin, "Gwara da ku, ni dai bari in koma gida. Kar Hajiya ta ga na daɗe, ta yi tunanin ko na tafi ne." Saka hijab ɗinta ta yi ta musu sallama, ta tafi. Su kuma suka ci gaba da hirarsu. Driving yake yi yana ɗan duba agogon Rolex da ke hannunsa. Ganin da ya ƙarfe 11 saura ne ya sa ya ɗan yi tsaki. Ya tsani ɓata lokaci saboda komai nasa a kan time yake yi. Kowane lokaci yana ba shi muhimmancinsa. Ga shi meeting zai tafi. Haɗuwa da ya yi da Fanan ne ya ɓata mishi lokaci. A bakin gate ɗin Government House ya tsaya yana horn. Ga sojoji a waje suna aikinsu. Sanin sun san shi ɗin waye ne, shi ya sa ba su yi gigin tare shi ba. Cikin sauri gateman ya buɗe ya shiga parking space, ya je ya yi parking ya fito. Yana sanye da suit ruwan toka, ga baƙin glass manne a face ɗinsa. Fuskar nan a murtuke kamar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Yana tunkaro bakin meeting room ɗin, mai gadin wajen ya buɗe mishi ya shiga. Samun su yayi gaba ɗaya sun gama hallara, shi kaɗai suke jira. Ko kallon su bai yi ba, ya samu waje ya zauna. Kallon mai girma gwamna ya yi ciki-ciki ya ce, "Barka da warhaka, Excellency." Fuska a sake ya ce, "Barka dai my son." Bai amsa shi ba ya ci gaba da danna wayarsa. Cikin ɓacin rai Alhaji Laminu ya ce, "Lallai yaro ka girma. Tabbas ka yi girman da ba za ka iya gaida mu ba saboda ka rena mu, kana ganin tsayinka ya zo daidai da namu." Kallonsa Azad ya yi kafin ya yi killer smile ɗinsa wanda a duk lokacin da ya yi irin wannan murmushi, baƙin ciki ne yake kama su, su ji kamar su shaƙe shi ya mutu. Kowa ma ya huta. Harzuƙa Alhaji Laminu ya yi zai sake magana. Alhaji Sambo Ɗorayi ya yi saurin riƙe shi yana faɗin, "Kai kuwa me zai sa ka tsaya kana kula ɗan cikinka?" Dukkansu kallonsa suke yi, shi ko ko a jikinsa. Duba time ya yi kafin ya ɗago calmly cikin kwanciyar hankali ya fara magana. "Kun ci 4 minutes a cikin 2 hours ɗin da kuka buƙata a wajena. Na zo kuma na ga kamar you have nothing to say. Idan babu, ni zan wuce yanzu, saboda ina da abubuwa masu muhimmanci da zan yi." Ya gama maganarsa yana ci gaba da danna wayarsa. Gyaran murya mai girma gwamna ya yi kafin ya buɗe taro da addu'a. Ya maida kallonsa kan Azad da ya relax yana pressing phone ɗinsa. Sannan ya ce, "Azad Muhammad Mai Nasara, ina buƙatar hankalinka a nan." Ya yi maganar yana zuba mishi ido. Aje wayar ya yi ya zuba musu ido. Sauran kuwa zuciyarsu ne take tafarfasa. Tsananin tsanar Azad ne ya bayyana a fuskarsu. Excellency ne ya gyara mic ɗin gabansa ya ci gaba da magana. Bari mu dakata a nan masu saurare, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.